الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين ورسول رب العالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. Mu ji tsoron, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah jalla wa ala, kamar yadda Allah ya mana wasiya. Tsoron Allah shine tafarkin annabawa, kuma a kansa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Shi da ita ce abin da ya fi komai mutum ya tsororinsa a wannan rayuwa ta duniya. Sannan mu sani cewa daga cikin wato shika-shikan imani, abin da yake tabbatar da imanin bawa, tabbata yin bin hanyoyin da za su ƙarfafa kuma su tabbatar da imaninmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana wasiya, ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani da Allah da manzanninsa da haske da kuma da littafin da ya saukar ya zuwa ga manzansa, da kuma littafin da ya saukar a gabaninsa. Kuma ya yi bishara, ya ce duk waɗanda suka fallazina, wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji nauyinsa, suka girmama sha'aninsa, suka taimake shi, to waɗannan su ne shiryayyu. To daga cikin hanyoyi da yake tabbatar da imaninmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ƙarfafa shi a cikin zukatanmu, tsayawa akan kyawawan halayensa da kyakkyawar halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, domin saninsa shine zai sanya shi, shine zai ƙara soyayyarsa a cikin zuciya. Soyayyarsa kuwa ita ce tafarki ta ƙarfafa imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda Allah ya yi musu baiwa suka gan shi, hakika sun samu falala wadda babu kamar su, babu kamarta, domin Allah ya duba zukatan bayi, sai ya ga zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne fiyayyun zukata, sai ya zaɓe su domin su yi rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ba da gaskiya da shi, su taimaki sha'aninsa, su yi jihadi tare da shi. Su ne suka yi sallah a bayansa, su ne suka yi jihadi a gaba da shi, da baya da shi, da hagu da shi, da dama da shi, da hagu da shi. Suka kare su, suka kare shi kamar yadda za su kare kawukansu da iyalansu da dukiyoyinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi annabawa da manzanni, ya sanya su su ne suka zamanto dukkan irin kamala da ɗan adam zai kai ya zuwa gare ta, su ne suka cin mata. Ya zaɓe su, ya fifita su a cikin halittarsu da cikin halayensu, suka zamanto su ne suka fi dukkan mutane tsarki a zukata, tsarkin zukata, suka fi tsarkin ɗabi'a, suka fi kowa tsarkin ɗabi'a, su ne suka fi kowa yalwar zuci. Allah ya zaɓe su, ya fifita su, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yafi sanin, shi yafi kowa sanin ina zai sanya manzancinsa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya fifita shi akan dukkan annabawa da manzanni, shine mafi kyawun mutane, shine mafi tsarkin mutane, babu wanda ya sifanta shi face ya kamanta shi da wata a ranar cikarsa. As-Siddiq Sayyidina Abubakar ya sifanta shi, ya ce amintacce wanda aka zaɓe shi, mai kira ya zuwa ga alheri, kai ka ce hasken cikakken wata ne wanda duhu yake kaucewa yayin da ya bayyana. Abu Huraira ya sifanta shi, ya ce ban taɓa ganin wani abu ba da ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyau, kai ka ce rana ce take gudana a cikin goshinsa saboda hasken fuskarsa. Ban taɓa ganin wani wanda ya fi saurin tafiya ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce ana naɗe ƙasa ne a gare shi. Muna wahala wajen tafiya tare da shi, shi ko baya jin wata gajiya. Allah ya ba shi kamalar halitta, ya sanya masa sakina wadda take sanya duk wanda ya gan shi Zai ji kwarjini da girmamawa wadda take kiransa ya zuwa ya gabatar da shi auya ga sha'aninsa. Jakadun Kisra, sarkin Romawa, sun yi makyarkyata yayin da suka gan shi saboda kwarjinin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Gashi su ne wanda suka saba, su ne suka saba shigar fadar sarakuna na duniya a wannan zamani, amma ba su taɓa jin wato makyarkyata da razani ba saboda kwarjini irin yayin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mace ta gan shi ta rinka makyarkyata, ya ce, "Ki nutsu, ni ba wani ba ne face mutum wanda mace ce ta haife shi, matar kuma da take cin kili, da take cin busasshen nama," wato dan kar ta ɗauka shi mala'ika ne. Sayyidina Ali ya ce wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zato baktatan, kwarjini sai ya kama shi ya rinka makyarkyata, amma wanda ya gan shi yana ƙaunar dama ya saba ganinsa, sai ya ji babu abin da yake so irinsa. Allah ya ba shi sakin fuska wadda take sanya duk wanda yake tare da shi zai yi masa ikhlasi, zai so shi soyayya wadda za ta sanya shi ya zuwa ga fifita shi. Don haka sahabbai suka fifita shi akan iyayensu da 'ya'yansu da kuma dukkan wani abu na duniya. Yayin da aka yi yaƙin Uhud, wata baiwar Allah daga cikin sahabbai, an kashe mahaifinta, an kashe ɗanta, an kashe ɗan uwanta. Idan labari ya zo mata, sai ta ce, "Me na faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?" Tana ganinsa ta ce, "Dukkan wata musiba, ya Rasulallah, bayanka mai sauƙi ce." Ta yi murna da ganinsa saboda cewar ya tsira, amma gashi ta rasa mahaifi, ta rasa ɗan uwa, ta rasa miji. Ta ce, "Kowace musiba bayanka sauƙi ce, ya Rasulallah." Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi sifar samun karɓuwa, hatta zukata su zanto sun karkata zuwa ga ɗa'arsa, sun karkata zuwa ga muwafaƙa gare shi. Don haka suke samun sauƙin bin sanya shi ya zamanto shine samfurin ɗabi'a a gare su. Rayuka Allah ya sanya su suna karkatuwa ya zuwa ga biyayya a gare shi da miƙa wuya gare shi, saboda irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta shi da shi, na duk wanda ya gan shi sai ya ji babu abin da yake so irin ya koyi da shi. Wannan a sifar halittarsa kenan. Idan aka zo wajen sifar ɗabi'arsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi rinjayen hankali da gaskiyar firasa. Zai dubi, yana duban mutane, yana sanin kowa irin abin da yake dacewa da shi, ya shiryar da shi ya zuwa ga abin da yake shine mafi maslaha a gare shi. Allah ya ba shi tabbatuwa lokacin tsanance-tsanance da haƙuri a lokacin tsanani da cuta, alhali yana cikin damuwa, yana cikin halin yaƙi. Ku duba ku gani yayin da ya kasance a cikin kogo da shi da Abubakar Siddiq, kafirai sun biyo shi, sun zo, har Sayyidina Abubakar yana cewa, "Ya Rasulallah, da wani zai da ɗayansu zai sunkuya, wallahi da zai gan mu." Ya ce, "Ya Ababakar, menene zatonka da mutane biyu wanda na ukunsu shine Allah?" Allah ya tattaro duniya ya danka ta a hannunsa. Cikin dare aka zo masa da mabuɗan duniya baki ɗaya, mabuɗan taskokin duniya baki ɗaya, amma ya kasance mai zuhudu akan duniya. Ya mutu ya bar duniya. A lokacin nan silkensa ya bar shi jingina a hannun Bayahude, aka karɓan masa abincin da zai rinka ciyar da iyalinsa. Gashi Allah ya tattara masa abin duniya, an kawo ganimar, an kawo dukiyar Bahrain, aka zube ta gabansa. Mutane sahabbai suka zo suna ta kwasa, bai ɗauki ko ɗaya ya shigar da shi gida ba. Hatta baffansa Abbas ya kwasa, ya kwasa har ya kasa ɗauka, ya ce ya taimaka masa, ya ƙi taimaka masa, bai ɗauki ko kobo ba. Yayin da ya raba dukiyar ya ce, "Al'ana starahtu, yanzu ne na huta." Allah ya ba shi tawalu'u, ya ba shi tawalu'u ga mutane da sunkuyar da kaskantar da kansa. Gashi kuma shine abun biyayya, shine abun koyi da shi. Yana shiga kasuwa, yana zama akan turbaya, yana kakaci tare da sahabbansa. Ba ma gane shi yayin da ya zauna a cikin majalisi, ba abin da zai rarrabe ka daga gare shi illa ka gane shi da sunkuyi da kansa da kunyarsa. Allah ya ba shi haƙuri Da kuma rinjayen hankali da tsare alkawari. Idan ma ya san cewar waɗanda zake gaba da shi za su warware alkawari, shi ba zai ha'ince su ba, bal sai dai ya sanar da su cewa babu alkawari tsakaninsa da su. Allah ya ba shi fifiko wajen maganganu. Allah ya sanya hikima tana gudana a harshensa. Ya maganganunsa an kiyaye su, babu wani wanda aka kiyaye maganganunsa irin yadda aka kiyaye maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai hatta kallonsa yadda yake yin kallo an kiyaye shi, barinsa ma abin da ya bari ma an kiyaye shi. Wannan duk dalili ne akan irin Allah zaɓin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. An ba shi ikon kiyaye rabarukan annabawa da kissoshinsu. Gashi ba littafi yake da shi ba da yake karantawa domin ya haddace su, amma abin da Allah ya sanar da shi ya kiyaye shi, kamar yadda Allah ya sanar da shi ya ce sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai kuma ba za ka manta ba. Ya kyautata shari'arsa, shari'arsa cike take da hikima, hikima wadda take ta share dukkan wata shari'a wadda aka yi ta banul insan. Shi yasa ne hatta a wannan zamani cibiyar nan ta Harvard wadda aka santa mai sanar da wadda ake ganin ita a gaba wajen ilimin shari'a, ta sanya ayar da aka sauko gare shi cewa ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqira fallahu awla bihima fala tattabi'ul gura a gare su, wadda take cewa ya ku wanda suka yi imani, ku zamanto masu tsayuwa da adalci kuma masu shaida ga Allah, ko da adalcin nan akan iyayenku ne, ko da hukunci za ku yi akan iyayenku ko waɗanda suke danginku makusanta, ko da wanda za ku yi hukunci a kansa ko hukunci a gare shi ko shaida gare shi ko shaida a kansa, in ma ya kasance mawadaci ne ko ya kasance fakiri ne, to Allah shi ne ya fi cancanta a gare shi. Don haka kada ku bi son rai ga barin ku yi adalci. Idan kuma kuka karkace ko idan kuka karkace ko kuka juya, to Allah maɗaukakin sarki masani ne da abin da kuke aikatawa. Shi yasa shari'arsa ta sifantu da kamala wajen adalci da kuma wajen hikima da daidaituwa. Ya kira ya zuwa ga kyawawan ɗabi'u, ya fi kowa fasaha harshe, don haka maganganunsa suka zamanto a cikin kimma, a cikin ƙoli na wato fasaha ta ɗan adam. Haka zalika wajen ayyuka, Allah ya bashi, ya tattara masa kyawawan ayyuka na kyakkyawar sira, ya haɗa wadda ta haɗa tsakanin kwaɗayi da tsoro, kwaɗayi wanda ba zai sa mutum ya yanke ƙauna daga rahamar Allah ba, tsoro wanda ba zai sa mutum ya sakankance akan cewa shi ya tsira ya sha ba. Ya kasance ga adalci a cikin shari'a, ga kuma tsaka-tsaki, babu tsanantawa, babu sassauci, ga jarunta, babu tsoro, babu raki, ga kyauta, kyauta irin wadda baya jin tsoron talauci. Wani baƙauye ya zo wajensa ya ce masa ya bashi daga dukiyar Allah, ya dubi tumaki waɗanda suke a tsakankanin duwatsu guda biyu, ya ce kora wannan garken na tumaki ga baki ɗaya naka ne. Da ya tafi wajen mutanensa ya je ya ce ga ya ku mutane na, dukkaninku ku musulunta, domin Muhammadu yana kyauta kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Allah ya keɓance shi da sifofi a tsakanin annabawa da kuma sifofi a cikin al'ummarsa. Amma daga cikin annabawa Allah ya ɗauki alkawari daga dukkan annabi, daga dukkan manzo, cewa idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana alhali yana da rai, zai yi imani da shi kuma zai taimake shi. Allah ya ce, ka ambata yayin da Allah ya ɗauki alkawarin annabawa da manzanni, idan na turo muku manzo mai gaskatawa da abin da yake tare da ku, lallai za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Ya ce kun tabbatar da wannan alkawari kuma akan wannan kuka ɗaura kanku? Annabawa ga baki ɗaya suka ce aqrarna. Allah ta'ala ya ce ku shaida, kuma ni mai shaida ne tare da ku. Sayyidina Ali da Abdullahi ibn Abbas suka ce Allah bai naɗa wani annabi ya zamanto annabi ba sai da ya ɗauki wannan alkawari a kansa, kuma ya ɗauki alkawari akan cewa zai gaya ma al'ummarsa idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamaninsa zai yi imani da shi, zai gaskata shi. To wannan ya keɓanta a cikin dukkan annabawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce ma Sayyidina Umar, wallahi da Musa zai kasance tare da ku, ba abin da zai yalwace shi illa ya biyayya a gare ni. Haka nan kowane annabi ana aiko shi zuwa ga mutanensa, shi kuma an aiko shi mutane baki ɗaya. Kowane annabi ana ba shi aya da take karewa da rayuwarsa, shi kuma Allah ya ba shi aya wadda take ita ce Alƙur'ani, wahayi da ake karanta shi wanda ba zai ƙare ba har Allah maɗaukakin sarki ya naɗe ƙasarsa. Kuma Allah ya sanya shi shine kyautar rahama, kyautar rahama ne hatta ga waɗanda suke sun kafurta cewa ba za a halakar da su ba. Allah ta'ala ya sanya shi ya zamanto wannan rahama, hatta mala'ika Jibril ya samu rabo daga wannan rahama, domin mala'ika Jibril sanadiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne aka saukar masa, aka saukar da aya da take cewa muta'un samma amin, shi abin koyi ne, shi abin biyayya ne a can sama, sannan kuma amintacce. Mala'ika Jibril ya ce albarkar wannan rahama shi ma ya samu rabo na rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanadiyarsa an saukan masa da cewa shi amintacce ne a wurin Allah. Lokacin nan ya san ya aminta daga azabar Allah. Ku duba waɗannan halittu na Allah, su kansu sun samu rabo daga rahamar manzon Allah, daga rahamar Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Haka daga cikin hasa'is ɗinsa da yake ɓanta da su, cewa shi aminci ne ga sahabbansa. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alhali kana cikin su. Allah ba zai musu azaba ba alhali suna neman gafara Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance aminci ne ga sahabbai yayin da yake cikin su. Alqadi Iyad ya ce idan baya cikin su to sunnarsa aminci ce ga al'ummarsa. Dan haka mu riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun riko da sunna to tamkar mun samu aminci na kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu, kuma Allah ba zai mana azaba ba alhali manzon Allah salawatullahi wasalamuhu alaihi yana cikin mu. Mu yawaita salati a gare shi domin hanya ce ta tabbatar da imaninmu a tare da shi da kuma samun kusanci a gare shi. Yace aulan nasi bi wa aqrabuhum minni manzila aktharuhum alayya salata. Mafi cancantan mutane da ni kuma wanda suka fi kusanci a matsayi gare ni su ne waɗanda suka fi yawan salati a gare ni. Mu yawaita salati a gare shi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu ci gaba da neman sanin shama'il ɗin manzon Allah, kyawawan halayensa sallallahu alaihi wasallam, domin imaninmu da shi ya ƙaru, saboda soyayyenmu da shi sallallahu alaihi wasallam ta ƙaru. Mu sani fa cewa abin da za a yi mana tambaya a cikin kabari shine menene muka faɗa akan wannan mutumin da ya zo mana, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka rayu akan ban gaskiya da shi da soyayyarsa, hakika za mu tsira daga wannan fitinar ta kabari, za mu amsa tambaya, tambaya wadda take ita ce ta daidai. Kar mu zamanto masu kokonto, kar mu zamanto masu shakka a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wannan zamani wanda fitinu suka yi yawa, hanyoyi da shimfiɗa ga hanyoyin dujal suka yawaita, wanda kuma babban abin da suke so su yi jefa shakka da kokonto akan sha'anin addinin gaskiya, akan sha'anin manzon ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Mu riko da sanin shama'il ɗinsa da halinsa da abin da duk zai tabbatar mana da soyayyarsa a cikin zukatanmu. Allah ka rayar da mu akan soyayyarsa, ka rayar da mu akan riko da sunnarsa, ka tashe mu akan tafarkinsa, ka tashe mu a ƙarƙashin tutarsa, ka shayar da mu daga tafkinsa, ka shigar da mu aljanna da cetonsa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اجعلنا ممن لزم ملة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واستمسك بسنته وأحيا سبيله. اللهم أمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته، واجعلنا تحت لوائه، واسقنا من حوضه، وأدخلنا الجنة بشفاعته يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.